Sun samu kayi uku cikin biyar.
Italiya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu
Balle ma ta biyar ɗin gata.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shirya da shi babu mai batar da shi. Haka duk wanda Allah ya kaddare shi da bacewa kuma bai da mai shiryawa. Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalansa da dukkanin waɗanda suka biye masa da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, ina mana wasiya da dai kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Mu ji tsoron Allah nan a fili, haka nan mu ji tsoron sa a ɓoye da lokacin da muke ganawa. Mu yi wa kanmu tattalin abin da zai tsiratar da mu gobe alkiyama. Amma mu sani mafificin tattali shine jin tsoron Allah. Ya ku yan uwa masu imani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa lalle hakika za mu jarrabe ku da waɗansu ababe, ko dai mu jarrabe ku da tsoro, ko mu jarrabe ku da yunwa, ko mu jarrabe ku da tawaya ta dukiya ko tawaya ta rayuka. Duka waɗannan jarabobi ne wanda muke yi muku su ya ku bayan Allah. Haka muna iya jarraba ku da ƙarancin ‘ya'yan itace. Ubangiji ta'ala ya ce, ka yi bushara wa masu haƙuri. Masu haƙurin nan su ne waɗanda idan wannan jarrabobin suka same su, abinda suke faɗi shine daga Allah muke kuma zuwa ga Allah za mu koma. Ubangiji ta'ala ya ce, Iran masu waɗannan maganganu suna da addu'o'i daga wajen Ubangijinsu, suna da rahama da jin ƙai daga wajen Ubangijinsu, kuma masu waɗannan maganganu lokacin da musiba ta sauka gare su su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ta'ala ya ce su ne shiryayyu kuma su ne akan hanya madaidaiciya. Ubangiji ta'ala ya sanya mu a ciki. Madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku bai wa junanku haƙuri akan dukkanin abin da ya same su. Madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ku yi haƙuri kuma ku sani Ubangiji ta'ala yana tare da masu haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai matuƙar abin mamaki ga al'amarin mumini, wanda yake shi muminin nan dukkanin al'amuransa alkhairi ne, kuma babu wanda yake samun waɗannan ababe sai mumini. Shi ne wanda ya zamanto dukkanin al'amuransa suke zamantowa alkhairi. Annabi yake cewa mumini a lokacin da damuwa ta same shi, abin da ya ɓata mai dare ko abin da yake damunsa idan ya same shi, sai ya yi haƙuri, ya tuna cewa Ubangiji ta'ala ne ya hukunta samuwar wannan abin gare shi, sai wannan abin ya koma ya zamanto alkhairi gare shi. Lokacin da ya samu abin farin ciki kuma, sai ya gode wa Allah ta'ala da wannan abin da ya same shi na farin ciki, shi ma sai ya zamanto alkhairi gare shi. Damuwa ta same ka, kai haƙuri, domin jin daɗi bayya dawwama a duniya, to haka nan kuma rashin jin daɗi shi ma bayya dawwama a duniya. Farin ciki bayya dawwama a duniya, haka nan baƙin ciki bayya dawwama a duniya. Babu abin da Allah ta'ala ya sanya mai dawwama ne a cikin wannan rayuwa. Duk yanda ka samu kanka cikin damuwa, to tuna cewa akwai ranar da Allah zai warware maka. Yi haƙuri, mai da al'amarinka zuwa ga mahaliccinka. Dole da ka samu kanka cikin jin daɗi, to tabbata cewa kuma akwai ran da Allah zai jarrabe ka da rashin wannan jin daɗi. Yayin da ɗan adam ya sanya wannan a zuciyarsa, to ya huta da al'amarin rayuwa. Cewa duk yanda ya ji daɗi, wata rana zai samu rashin jin daɗi. Duk ran da ya samu rashin jin daɗi, to wata rana sai ya samu jin daɗi. Inna ma'al usr yusra. Lalle tare da tsanani akwai sauƙi.
Guda ne ɗan adam ya yi haƙuri. Gajiyawa da gazawa ta ɗan annabi Adam ita ke sanyawa idan jarrabawa ta same shi ya kasa yin haƙuri, sai yana ganin dawwama zai yi a cikin wannan jarrabawa. Ba ta dawwama. Tuna lokacin da kai jin daɗi mana, me yasa jin daɗin bai dawwama ba? To yanda jin daɗin bai dawwama ba, haka nan kuma rashin jin daɗin da Allah ya kawo maka shi yau ko jiya ko shekaran jiya ko gobe ba zai dawwama ba. Wata rana za a wayi gari ya zama kamar ɗaukewar ruwan sama. Allah ya sanya mu dace. Da haka mumini haƙuri yake yi a duk lokacin da jarrabawa ta same shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa babu wata wahala wadda za ta samu mumini, ko rashin lafiya ya samu mumini, ko wata damuwa, ko wani baƙin ciki, ko wani abin tashi hankali ya samu mumini, kuma muminin nan ya yi haƙuri ya mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ƙaya ta soki mumini, ya yi haƙuri da wannan sukar da ƙaya ta yi masa, ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba dan komai Allah ya haka ba sai dan ya sanya wannan bawan ya haɗu da Allah bai da zunubi ko ɗaya. Ubangiji ta'ala yana jarrabar ka ne domin ka haɗu da shi baka da laifi. Ya jarrabe ka domin jarrabawa ta dame ka, sai ka tuna da akwai Allah. Tunawa ga Allah sai ya sa ka tuban ma Allah. Kaga sai ya zamanto alkhairi gare ka, sai ka haɗu da Allah baka da laifi baka da zunubi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gwargwadon imanin mutum, gwargwadon irin jarrabawar da Allah yake masa. Sai manzo Allah ya ce mu annabawa mu muka fi kowa shiga cikin jarrabawa. Tabbat ɗan adam yana da gajiyawa. Wata jarrabawar in ta sami ɗan adam, manzo Allah yake cewa zaka ji mutum yana cewa ya Allah kashe ni, ya Allah kashe ni, ya Allah kashe ni, saboda tsananin wannan jarrabawa. Ba komai ba ne, gajiyawa ce da gazawa da Allah ta'ala ya ce shi ɗan adam wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya ce mun halicci ɗan adam mai da rauni. Rauni na ɗan adam shi yasa yake faɗin waɗannan maganganun. Babu laifi in ka faɗi kuma ka tuna da Allah. Zafin jarrabawa da zafin ciwo duka yana sa ɗan adam ya faɗi kowane irin maganganu, amma kar ya kuskura kuma zafin jarrabawa ko zafin ciwo ya sa ɗan adam ya yi ridda ya bar addininsa, sai ya yi hasara guda biyu. Na farko ga hasarar rayuwar duniya yana cikin jarrabawa. Na biyu ga hasarar da in ya je gaba ga Allah ba zai samu dacewa ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa masu imani, hakika Ubangiji ta'ala ya yi alƙawalin sakamako mai girma ga waɗanda suka yi haƙuri a lokacin da jarrabawa ta same su. Ya ba su sakamako mai yawa wanda ya fi haƙurin da suka yi. Allah ta'ala yake cewa, muna sakan kawa waɗanda suka yi haƙuri ne da mafificin abin da suka aikata a rayuwar duniya. Haƙuri kai ga jarrabawa, ka je lahira sai Allah ya sanya ka aljanna. Da haƙuri da jarrabawa, da samun aljanna wane ya fi girma? Ɗan adam kai da kanka za ka bai wa kanka amsa cewa aljanna ta fi. Lallai ne ya ku bayan Allah mu sani, mumini a cikin wannan gida na rayuwar duniya, mutum ko mumini ne ma ko ba mumini ba ne, wanda ke cikin rayuwa ta duniya, to ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi abin jarrabawa ne. Za a dinga bijiro mai da jarrabobi kala-kala ta kowane ɓangare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bala'i, ma'ana jarrabawa ko musiba, ba ta gushewa ga mumini ko kuma ga mumina. In ma jarrabawar ga kansa, Allah ya jarrabe shi da kanshi, ya zamanto bai da lafiya, ko wani abu ya dinga damunsa da kanshi, ko Allah ya jarrabe shi game da iyalinsa, ‘ya'yansu su zamanto masu taurin kai, ya musu magana ba su ji, su zamanto fanɗararru ga sunan Allah kaɗai ya san maganin da zai yi da su, ko Allah ya jarrabe shi ga dukiyarsa, ga shi da dukiyar amma ya kasa more ma wannan dukiyar.
Waɗannan ababe guda uku mumini ba zai guje ma ɗaya daga cikinsu ba. Babu wani mumini da zai guje ma ɗaya daga cikin waɗannan. In kana da imani, ya kai ɗan uwa, in dai kana da imani, to wallahi sai Allah ya jarrabe ka ko ga kanka, ko Allah ya jarrabe ka ga iyalinka, ko ga ‘'ya'yanka, ko Allah ya jarrabe ka ga dukiyarka. Wannan dole ne guda sai ka same shi. Ka yi haƙuri lokacin da jarrabawar ta zo, sai ka samu cin riba. Ka gaza a lokacin da Allah ya jarrabe ka, sai Ubangiji ya fushi da kai, kuma ranar alkiyama ya tura ɗan adam cikin wuta. Allah ka tsare mu. To wannan Allah zai jarrabe ɗan adam da waɗannan abubuwan har ya je ya haɗu da Allah ba ya da zunubi ko ɗaya. Sun dace, sun yi nasara, waɗanda Ubangijinsu yake jarraba su da jarrabobi kala-kala kuma su yi haƙuri. Wallahi sun yi nasara. Amma wanda ya gaza, Ubangiji ya jarrabe shi ya gaza ɗaukar wannan jarrabawa, ya butulce wa Allah. Ya ce Allah tun da ka jarrabe ni ka hana min kuɗi, sallan ma na bari, karatun ma na bari. Wa kai ma? Idan ka yi ibadan, wa zai samu sakamakon ibada? Ba ta ƙara ma Allah komai, sannan ba ta rage ma Allah komai. Ubangiji ta'ala da ya ce mu bautata mishi, mu bautata ne sakamakon ya dawo gare mu. Kuma dole ne bautan nan ta zamanto akan abubuwa guda biyu. Ka yi bauta domin ka samu rahamar Ubangiji, sannan ka yi bauta domin ka ji tsoron azabar Allah. Idan babu waɗannan, bautar banza mutum ke yi. Ka ce kai ka yi bauta ne kawai don dai Allah ya ce ka yi, in ya ga dama ya sa ka aljanna ko in ya ga dama ya sa ka wuta, a'a. Wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Su masu jin tsoron Allah suna tsoron Allah ne, su roki Allah ragaban saboda kwaɗayin abin da ke wajen Allah na lada, da kuma tsoron abin da ke wajen shi na ainihin azaba. Da haka in za ka yi ibada, ka yi ibada don Allah ya baka lada ya sanya ka aljanna. Ka yi ibada don Ubangiji ya tseratar da kai daga azabarsa. Amma in babu waɗannan, to ɗan adam ya bar ibada, ba ta da amfani. Allah ya datar da mu. Da haka ya kai ɗan adam, sani cewa in Ubangiji ya jarrabe ka, ka yarda da cewa haka Allah ya hukunta, haka ya kaddara. Ganin damar shi ne ya aikata abin da yake so a lokacin da ya ga dama, ba tare da ya yi shawara da kowa ba, domin lokacin da zai halicce ka bai yi shawara da kowa ba. Lokacin da ya halicce ka bai yi shawara da kowa ba, don haka lokacin da zai jarrabe ka ba zai shawara da kowa ba. Kai nashi ne mulkan wa abidan, bawan shi ne, shi yake mallakar ka. Da haka lokacin da ya ga damar yi maka abu lokacin zai yi. Da kakka 100 cikin aljihu naka ne mallakar ka, abin da kake so zaka siya. Babu mai ce maka wannan kuɗin je ka sai kaza, a'a, abin da kai ka ga damar zaka yi da wannan kuɗin shi zaka yi, ko ka aikata alkhairi ko ka aikata akasin haka. To haka Allah yake da bayinsa, ya aikata musu abin da yake so a lokacin da ya ga dama. Da haka ya ku bayin Allah, duka jarrabobin da muka shiga mu yi haƙuri. Kamar gobe ne taware, taware kuma za ta warware. Duk yanda za ka wahala ɗan adam ba ka samun ‘yanci, wallahi sai ka ci wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su samu ‘yanci a garin Makka da Madina ba sai da aka kashe wasu. To in an kashe waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah masu imanin digiri na farko, kai bawan Allah ko ni da kai, yaya matsayin imanin mu yake? Ya za mu samu ‘yanci ba mu mutu ba? Dole ne a kashe wani, wani ya wuce. Dama haka rayuwar take. Dole ne wani zai mutu, dole wani zai sha wahala, gobe wani sai ya zo ya sha daɗi. Ba dole ba ne abin da ka shuka sai ka girba. A'a, kai dai ka shuka, amma ɗiyanka da jikokinka su zo su girbi abin da ke shine alkhairi. Ba ka shuka bala'i ba, ka tafi gobe ɗiyanka da jikokinka su zo suna zagin ka. Menene ranar shi? Bai da rana. Da haka samun nagarta, samun dacewa, ka tsaya ka yi wa Allah ibada ingantacciya, sai wallahi sai kana da ‘yanci. In baka da ‘yanci baka yin ta. Bai da nisa nan aka hana mutane zuwa masallaci su yi sallah. Ba a wuce shekara 2 ko 3 ba.
Baka zuwa masallaci kai sallah, kai ibada, an hana maka. Yanci ne ko rashin yanci? Tsammanin ka in kana da yanci na musulunci, cikakken yanci, akwai wanda zai ce ma kar ka je masallaci kai sallah? Ba sai dai kowa ya mutu ba, ko kai ko shi ai ɗaya. Zan bauta ma Allah ka ce ban yi? A'a, ko ni ko kai, ɗaya ya mutu kawai. In ya so gobe wanda ya biyo shi ya samu ibada. Amma kana kwance kana bacci har da mun shayi da saraga, ka ce haka za ka samu yanci? Abadan. Yanci bai samuwa da kwana. Amma ku yi haƙuri in ta yi zahi. Allah shi da mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi girman sakamako yana fitowa ne daga mafi girman jarrabawar da Allah ya ma bayinsa. In Allah na son bayinsa sai ya jarrabe su. Duk wanda Allah yake so to Allah jarraba shi yake yi. Da kaga Allah ya jarrabe ka to son ka yake, don so yake zunubin da kai wanda ka sani da wanda baka sani ba duk ya kankare maka. Ka wayi gari baka da komai. Wanda ya yarda da wannan jarrabawa daga Allah take sai ya samu dacewa. Wanda kuma bai yarda ba can shi ta gano. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suke masa mai kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka ya ku ƴan uwa masu imani, bi salati da taslimi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yin aiki da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati da taslimi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku wanda suka imani, ku yi salati da taslimi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ika a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wilata umurina ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم قنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم آتنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا. اللهم يسر لنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zana mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko S abu ne domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.